بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أنتم تشهدون.
Muna nan a cikin Suratul Baqara, wanda jiya mun kwana aya ta 82. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijira ta Annabin Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam 1443, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Za mu tashi a dai wannan sura ta Suratul Baqara a aya ta 83, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa: wa id akhadna mithaqa bani Isra'il, ka ambata musu lokacin da muka riƙi alƙawalin Banu Isra'ila, su ne 'ya'yan Annabi Yaqub asali. Watan ka ambata musu lokacin da muka riƙi alƙawali da 'ya'yan Annabi Ishaqu, Annabi Yaqub, su ne Banu Isra'ila, muka riƙi alƙawalin su fit Taurata, a cikin Attaura. Wa ƙulna, muka ce musu: la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Wa ahsinu, bayan kun bauta ma Allah shi kadai, sannan ku kyautata bil walidaini, da iyaye, ku kyauta ma uwaye, ihsanan, dukkanin kyautatawa. Allahu akbar. Kaga nan inda Allah subhanahu wataala yake tabbatar da dokar cewa kar a bauta ma kowa sai shi kadai subhanahu wataala, to kuma nan ne yake cewa a kyautata ya zuwa ga mahaifa. Nan yayi daidai da inda Allah subhanahu wataala yake cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Nan ma haka Allah ya ce ka ambata musu lokacin da muka riƙe alƙawalin Bani Isra'ila a cikin Attaura. Alƙawali na mi? Shine na la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah shi kadai. To kuma a nan ne Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ma'anar shi wa ahsinu ihsanan, ku kyautata dukkan kyautatawa Bil walidaini, da iyaye, wa dhil qurba, sannan da ma'abuta kusanci, wal yatama, da marayu, su ma duk a kyautata gare su, wal masakini, da miskinai, su ne talakawa, ba wai miskinai na al'ada ba. Mu gare mu al'adance an ka ce miskini ana nuhin nakasashe ko wanda kila ko gurgu ko marar gani ko na a'a, talakawa su ake da masakin. Su ma mabukata ne, masu rauni ne, suna da buƙatar a yi mai a kyautata musu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce su ma talakawa a kyautata musu. Sannan wa qulu husnan, ku faɗi maganganu masu kyau, linnasi, ga kowa da kowa a cikin mutane. Kaga an jero na farko, wanda ya fi kowa girma haƙƙi akan bawa shine mahaliccin shi subhanahu wata'ala. Haƙƙin mahaliccin shi subhanahu wata'ala shine bauta mashi shi kadai ba tare da tara wani da shi a cikin bauta ba. A cikin haƙƙin Allah subhanahu wata'ala nan ne za a sama ma manzan Allah sallama shi ma nashi haƙƙi na cewa domin ba za a san Allah ba a bauta mishi sai ta hanyar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Don haka nan haƙƙin ya haɗu kenan da na Allah da na manzan Allah a wannan wuri. Sai haƙƙi na biyu shine haƙƙin iyaye. Mafi girman haƙƙi akan bawa baya ga haƙƙin Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine haƙƙin iyaye. Shi ma wannan aya ta yi maganar su. Menene haƙƙin uwaye ko kuma menene kyautatawa zuwa ga uwaye? Shine iyayenka ko iyayenki su yi maki umarnin ki yi ko menene, matsawar abun nan ba saɓon Allah ba ne ba, ko kana so ko kina so ko ba ka so ko ba ki so, ku tabbatar da kun yi idan mahaifanku suka umurce ku. Sannan kuma duk abin da suka hana ku, ku bari, muddin abun nan ba wajibin ku ba ne ba. To amma kam duk uwayen kirki ba za su umurci ɗa da ya saba ma Allah ba. Duk iyayen kirki ba za su hana ma ɗa ya sauke wajibin da Allah ya ɗora mishi ba. Da haka ana sa ran duk sanda iyaye za su yi umarni, umarni ne na ƙwarai, umarni ne mai kyau, umarni ne na gyaruwa, umarni ne na shiryatarwa. Saboda haka wajibi ne ga 'ya'ya, ba ganin dama ba ne ba, ba ya kamata ba ne ba. Yadda yake wajibi a kaɗaita Allah da bauta subhanahu wata'ala, haka yake wajibi a yi biyayya ga iyaye. Ina fatan an fahimta. Sannan sai zil qurba, yan uwa. Yan uwan nan sun ƙunshi tun daga yan uwan mutum na shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya, yan uwa li'abbai na uba ɗaya, yan uwa li'ummai na uwa ɗaya. Sawa'un yan uwan nan na uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko na uba ɗaya ne, ko na uwa ɗaya, ko ko ɗiyan ammoma ne, ko ko ɗiyan khalula ne, ma'ana wanda kuke da ɗanwa da ɗan, kai ɗanwa shi ɗan ƙani, ko shi ɗanwa kai ɗan ƙani, ko kai ɗanya shi ɗan ƙanwa, haka duk da yana cikin dhil qurba, yan uwa na jini kamar yadda aka sani. Su cikin maganar iyaye sun ƙunshi yannan uwaye, sun ƙunshi ƙannan iyaye. An fahimci ma'ana, sun ƙunshi ma har abokanan iyaye, sun ƙunshi har ma tsarekun iyaye, duk iyaye ne. Domin ƙanin babanka babanka ne, balantana wan babanka. Abokin babanka babanka ne, balantana warin babanka. Ina fatan an fahimta. Duk yana cikin umarnin kyautatawa zuwa gare su. Haka yan uwa, tun daga yan uwanka na gida guda, haka yan uwanku na ɗiyan yan uwa, ɗiyan dangi, dukkan su Allah subhanahu ta'ala yana umarni da a kyautata zuwa gare su. Wal yatama, haka su ma marayu. Al yatama jam'i ne na al yatimi, al yatama jam'u yatimin. Haka su ma marayu, sawa'un marayun nan naka ne ko ba naka ba ne. Idan aka ce marayu naka, su ne waɗanda ƙila da iyayensu da kai kuna da zumunci, kaga marayunka ne kenan. Ko kuma ba ku da zumunci da su, matsawar sun amsa sunansu na marayu, kuma musamman suka zama 'ya'yan musulmi, to su ma Allah subhanahu ta'ala ya umarni ya zuwa kyautata musu. Allah ya umarni ya zuwa kyautata musu. Wanda ake ce ma maraya shine wanda ya yi rashin mahaifi. Ba a maraici a shari'ance a addinin musulunci a ɓangaren mahaifiya. Babu shakka ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, ba ƙaramin abin tausayawa ba ne a ce ɗa ya rasa mahaifiya. To amma ana maraici ne min ƙibalil abi, kamar yadda fuqaha suka tabbatar, ana maraici ne ta ɓangaren mahaifi. To saboda haka nan su ma marayu Allah subhanahu ta'ala ya umarni da a kyautata zuwa gare su. Wal masakini, sannan talakawa gama gari. Sannan Allah ya ce kuma wa qulu husnan, ku faɗi kyawawan maganganu, linnasi, ga mutane. Kaga nan Allah subhanahu ta'ala ya shiryatar, ya saita dukkan ɗan adam, musamman musulmi mumini, Da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarnin cewa ku gaya ma mutane husnan, maganganu masu kyau. Akwai wanda yake zuwa wa qulu nasi hasanan da fataha, maimakon husnan sai a ce hasanan, wato wa qulu nasi qawlan hasanan kenan, ku gaya mutane magana mai kyau. To kaga nan ne an ce a gaya ma linnasi aka ce, ba ce wa qulu lil mu'minina hasanan ba, ba ce wa qulu lil muslimina hasanan ba, ko wa qulu lil ulama'i ko lil aba'i, a'a, linnasi aka ce, generalen kowa da kowa. Ba a son bakar magana, ba a son maganganun batsalci, ba a son maganganun kamanci tsakaninka da kowa a cikin mutane, ko dan uwanka ne ko ba dan uwanka ba ne, dan uwanka ne na addini ko ba dan uwanka ba ne na addini, ma damar dai yana cikin annasu. Kuma kaga ai dukkan mutum yana cikin annasu. To Allah subhanahu wataala ya umurni ku gaya ma dukkanin mutane mai kyau. Aujabu haqqin alal abdi, shehu ya ce mafi girman haƙƙi akan bawa, an ya'budallaha, shine ya bauta ma Allah wahdahu shi kadai, wala yushriku bihi shay'a, kar ya tara komi da Allah a cikin bauta. Wa akbaru haqqin ba'da haqqin lahi tabaraka wa ta'ala, mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah subhanahu mai albarka da ɗaukaka, haqqul walidaini, shine haƙƙin iyaye. Bururuhuma, biyayya ɗa'a ga iyaye, wajibun, tilas ce ga ɗa, wajibi ne akan ɗa yayi biyayya zuwa ga iyayen shi. Kuma ba maganar a cewa ya girma ba, in gemun shi na jan ƙasa saboda shekaru, tun da dai iyayen shi iyayen shi ne, komin tsufanka, komin girmanka, komin matsayinka, iyayenka iyayenka ne. Saboda haka wajibi ne ka yi biyayya zuwa gare su. Shine Shehu radiyallahu ta'ala ya ce mana bururuhuma, da'a da biyayya zuwa ga iyaye, wajibun, wajibi ne. Wal uququ, saba ma iyaye, iyayenka su ce kai ka ƙi, ko su ce ka bari ka ƙi bari, su ce ka yi ba ka yi ba, su ce ka bari ba ka bari ba, wannan shi ake cewa uququ, saba ma iyaye. Minal kaba'iri, yana cikin manya manyan laihuka, yana cikin manya manyan laihuka. To Allah subhanahu wataala ya ce a kyautata zuwa ga iyaye, a yi biyayya gare su. Sannan ba da zalika, bayan ɗauke haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye, to sai kuma na marayu. An fahimci ma'ana, man mata abuhu, mun jiya ba, shi ya ce wanda mahaifin shi ya rasu, wa huwa sagirun, shi an ban fari ba da cewa yana ƙarami, wanda bai balaga ba, wato wanda mahaifin shi ya rasu yana yaro, shine maraya. Ya kulu rasulu sallallahu alaihi wa alihi sallama, shehu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana cewa a hadisin shi mai girma alaihi salatu wassalam, yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce ni da mai kulawa da tattali da reno da kyautatawa zuwa ga maraya ka hataini, manzan Allah ya ce kamar haka muke fil jannati, aljanna, kamar haka muke aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya gwama yatsan shi na tsakiya da yatsan shi manuni. To ya ce da ni da mai kulawa da maraya a aljanna haka muke, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Kaga ko arziki ya cika ga mutum a ce da shi da manzo Allah kamar haka. Nan alal aƙalli mu ɗauki waton wajhu tashbihi din a wajen kusanci. An fahimci ma'ana, wannan yatsa na tsakiya tsakanin shi da na manuni akwai abin da ya shiga tsakani? Babu ko? Daga na tsakiya sai mai sai manuni, daga manuni sai mai sai na tsakiya. To shine manzo Allah yake cewa ma'ana muna wuri ɗaya, ba abin da ya shiga tsakaninmu. Ina fatar an fahimta, ba wai tserewa girma cewa yadda wai na tsakiya ya tsere ma manuni ba, a'a, wannan wajhu tashbihi din, tunda duk sanda aka zo da adatu tashbihi, aka kafu tashbihi ko wani adatu tashbihi, to ana son a san wajhu shubai din menene, ko kuma wajhu tashbihi din menene ya kamanta din. Da manzo Allah ya ce da ni da mai renon maraya, mai kulawa da maraya, mai kyautatawa zuwa ga maraya, kamar haka muke a aljanna. To menene ya kamanta su din? Kai baka cewa darajar su, baka cewa martabar su, baka cewa ɗaukakar su, a'a, kusancin shine fuskar kamantawa din. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce haka. Saboda haka watan ba ƙaramin arziki ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne reno da kulawa da maraya. Kuma kar ka ce sai marayanka. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa lahu wa li ghairihi, watan wannan marayan ko nashi ne ko na wani shi, ma'ana ko maraya dan wanda yake da alaka da shi ne na zumunci ko na tarewa, ko ma wanda ba dangin iya ba na baba, amma dai maraya ne, in ka kyautata mishi kana da wannan fadala Da as-sadiqul masduq ya ba da labari, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Shine shehu yake ce mana ma ya kawo mana wannan hadisi, ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna wal masakin. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma a kyautata zuwa ga al masakini, talakawa. Waɗanda wal masakinu, waɗanda ake ce ma talakawa, man laysa indahu shay'un, shine dan kuta yawmin, dan kullun ita za ta ba kanta, kullun sai ka nemi abin da zaka ci. In ka samu ka ci masu uku ayo ka gode ma Allah, kai dan murna, kuma gobe a sake dukawa. To wannan shine miskini, shine wanda man laysa indahu shay'un, wanda baya da komi. Wa qulu lin nasi, sannan Allah ya ce ku gaya ma mutane jami'an, kowa da kowa na mutane, husnan, maganganu masu kyau, min al'amri bil ma'rufi, shine na horo da alkhairi, wan nahyi anil munkari, da kuma hani ga barin mugun aiki, wasidqi, da kuma yin gaskiya, fi sha'ani Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin sha'anin shugaba, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, warrifqi bihim, sannan da tausasawa watan da bayan Allah, ka rinka tausaya ma bayan Allah. Wa aqimus salata, sannan ku tsaye da sallah, wa atu zakata, sannan ku bayar da zakka. Hadha ma ahidallahu ila bani Isra'ila. To waɗannan ababe da aka ambata su ne alƙawalin da Allah ya ƙulla da banu Isra'ila, da Allah ya ce ka ambata musu id akhadna mithaqa bani Isra'ila. To waɗannan ababe su ne alƙawalan da Allah maɗaukin sarki ya ƙulla tsakanin shi da bayan shi banu Isra'ila. Faqabiltum zalika, sai kuka ce kun yadda, kuka karɓa. Thumma tawallaitum, amma abin mamaki, abin takaici, sai kuka juya baya. A arattum, kuka ba da baya, anil wafa'i, gabanin cikawa, bihi, da wannan alkawali da kuka yi da Allah. Illa qalilan minkum, sai ɗan kaɗan daga cikinku, su kaɗai ne ba su ba da baya ba. Wa antum, amma ku sauran mafiya yawa, mu'riduna, kuna masu bijirewa, ka aba'ikum, kamar iyayenku. Wa idh akhadna mithaqakum, sannan ka sake ambata musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da akhadna, muka riƙi, mithaqakum, alƙawlanku, wa qulna, muka ce, la tasfikuna dima'akum, kar ku yadda ku zubar da jinainanku, turiqunaha, kar ku zubar da jinin junanku, bi qatli ba'dikum ba'da, ta hanyar kashe sashen ku ga sashe. Wala tukhrijuna anfusakum, sannan kar ku fidda kawunanku, min diyarikum, daga gidaddajinku. Thumma aqarartum, shi ma wannan alƙawari na biyu na cewa kun yadda ba za ku zubar da jini ba, kuka tabbatar da shi. Qabiltum zalikal mithaqa, kuka karɓi wannan alƙawari. Wa antum tashhaduna, kuma kuna masu tabbatar da shaida, ala anfusikum, a bisa kawunanku, kuna shaidun kawunanku na kun yadda. Thumma antum haula'i.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك إلا خزي إلا من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة، إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
minkum Thumma antum haula'i, sannan kuma sai ya zan ku waɗancan, taqtuluna anfusakum, sai kuka koma kuna ta kashe kawunanku bayan kun yi alƙawari, an yi alƙawari da ku ba za ku yi ba, sai kuka komo kuma taqtuluna, kuna ta kashe, anfusakum, kawunanku, Shine bi qatli ba'dikum ba'da, sashen kuna kashin sashi, wa tukhrijuna fariqan minkum, kuma kuna fidda wata jama'a daga cikin ku, min diyarihim, daga gidaddajin su, tadaharuna alaihim, kuna masu nuna watan rinjaye a kansu, bil ithmi, ta hanyar laifi, wal udwani, da shishigi, shine ta'addanci. Ta ta'awanuna, kuna ta neman taimakon junanku, alal qatl, a bisa kashin nan, bil ithmi, ta hanyar laifi, bil ma'asiyati, da saba ma Allah, wa zulmi, da zalunci. Wa in yatukum usara, idan suka zo muku suna ribatattu na yaƙi, tufaduhum, sai ku fanshe su. Idza ja'akum usara, idan ribatattun yaƙi suka zo maku, min ikhwanikum, na ƴan uwanku, tufadunahum, sai ku fanshe su, bil mali, da ba da kuɗi. Wa huwa muharramun alaikum, gashi ko ikhrajuhum, fidda su, muharramun alaikum, an haramta akan ku, an haramta muku fidda su. An ce wala tukhrijuna anfusakum, an ce kar ku fitar, alhali fidda su haramun ne akan ku. Hadhihi qissatun, shehu ya ce wannan kissa ce ta ta'allaqu bil ausi wal khazraji, wadda take da alaka da kabilun nan na Larabawa manya guda biyu, shine kabilar Ausu da kabilar Khazraju. Waɗannan ne su ne yaruka guda biyu manya na Madina. Misali za a iya ƙara fahimta, kamar mu misali yanzu a ƙasar mu ta Najeriya, manyan yarukan mu guda nawa ne? Su ne waɗanda aka ambaci sunan kuɗi da su ko? Wazo biya, ba su ne guda uku ba? Su ne manyan yarukan mu na Najeriya ai. Su ne aka kira wata takardar kuɗi da su ko? Wazo biya, su ne manyan ƙabilun ai. Ma'ana wa Yarbawa kenan ko? A zo Hausawa kenan, biya Ibo kenan, Inyamurai. To su ne manyan yaruka na ƙasanmu. To su ko Madina manyan yarukan su guda biyu ne, su ne ƙabilun Ausu da Khazraju. Wa Bani Quraizata, sai Yahudawan Banu Quraiza, wa Bani Nadir, da kuma Yahudawan Banu Nadir. Al-Ausu wal Khazraju, Ausu da Khazraju, humul ladina dakhalu fil Islami, su ne waɗanda suka shiga musulunci, inda ma atan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al Madinata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya zo Madina. Fasara nabiyyu, shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya kasance yutliqu alaihim ismal ansari, yana musu itlaqi, yana ambata su da sunan al ansaru, don a kauda wannan kabilancin. In aka ci gaba da cewa wannan yare kaza ne, wannan yare kaza ne, kamar ana tabbatar da me? Bambancin. Amma a haɗa su ƙarƙashin umbrella, tuta ɗaya ta me? Ta Ansaru, ita ce ta la ilaha illallah, sai a haɗa su ƙarƙashin tuta ɗaya. Kamar misali yadda yanzu magabatan Najeriya suke cewa a'a, kowa ɗan Najeriya ne, kuma gane ba maganar yare kaza ba, a 'yan Najeriya. Idan aka ce 'yan Najeriya, kaga sun ƙunshi dukkan wanda yake zaune Najeriya ko kuma yaren Najeriya. To ya fi ba da ma'anar mai haɗin kai da zaman lafiya. To shi yasa sai Annabi sallama sai ya ɗauke wannan wariyar ta a ce wannan ne Ausi ne, wannan Khazraji ne, ko waɗannan ne Ausu ne, waɗannan Khazraju ne. A Ansaru ne, dukkaninsu al'ansar ne, watan mataimaka addinin Allah, mataimaka manzan Allah sallallahu, jam'u nasirin ne, wanda suka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon musulunci, sanda alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya baro Makka ya dawo Madina. Shine Annabi sallama ya kasance yutliqu alaihim ismal ansari, yana ambata musu sunan, yana sakin sunan ansaru a kansu. Kanat bainahum adawatun, to sai zan su Ausu da Khazraju ɗin nan akwai adawa, tsananin ƙiyayya a tsakaninsu, muddata 120 sana, tsawon shekara 120 suna gaba. Kuma wani wuri Allah ya gaya mana ai, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an. To ai wannan ishara zuwa ga wagga kiyayya ce ta tsakanin Ausu da Khazraju, shekara 120 suna kiyayya. Subhanallah. Yataharabuna fi ma bainahum, suna ta yaƙatar juna. Ka san ba mutane ɗaya ba ne a cikin shekara 20, 120, in ba ya tara ba, ila an je ma har taj baj, ila har zubi na uku an je. Uwaye sun tafi, 'ya'ya sun zo, 'ya'yan ma wasu sun tafi, jikoki sun zo. Ba wai ana nufin su ne suka riƙe ta diro ana ta yi tsawon shekara 120 ba. Na gado yawa, sun mai da abun gado yawa, sun mai da yaƙin gado tsakanin junansu. Ina fatar an fahimta. Shekara 120 suna wannan yaƙin. Subhanallah, suna yaƙi a tsakaninsu.
Wa Banu Quraiza, su kuma Banu Quraiza, Yahudawan nan na Banu Quraiza, wa Banu Nadiri da Banu Nadir, qabilatani min al-Yahudi. Kun ji ba? Wasu ƙabilu ne guda biyu na Yahudawa. Hajaru min shami, asalin su daga Siriya suke, 'yan ƙasar Sham ne, suka hijira daga Sham. Lamma qara'u fit Taurati, lokacin da suka karanta a cikin Attaura, annan nabiya, cewa annabin nan na ƙarshen zamani, alladhi yakhruju fi akhir zamani, wanda zai zo a ƙarshen zamani, mauliduhu Makkatu, wata wurin haihuwar shi Makka ce, wa muhajiruhu, wurin da zai hijira ya koma bayan haife shi, Yathribu, ita ce Yathriba. Lokacin ana ce ma Madina Yathribu. Hajaru ila Yathriba, to sai suka yi hijira tun Madina na Yathriba, sai suka zo Yathriba, wa sakanu fiha, suka zauna a cikinta. Qalu, suka ce, innahum yantadiruna khurujan nabiyyi, suna sauraro, suna jiran fito bayyanar annabin nan sallallahu alaihi wa sallama, alladhi ya'ti fi akhir zamani, wanda zai zo a ƙarshen zamani. Hadha sababu sukunahum almadinata. Shi ya ce wannan shine dalilin zaman Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza a Madina. Falamma atau, da suka zo, lahiqa Banu Quraiza ta bil Ausi. To ka san daga sifofin Yahudawa akwai munafinci da ƙiyayyar musulmi. Don haka da suka zo, sai ya zanto cewa su Banu Quraiza sai suka yi maja da wa? Da Ausu. Sai suka haɗe da Ausu, suka zama 'yan uwa. Wa Banu Nadir, su kuma Yahudawan ƙabilar Banu Nadir, bil Khazraji, sai suka yi maja da Khazraju, suka haɗe da Khazraj. Kullum tuhalifu ma qabilatin, kowannensu suna yin yan uwanta tare da kabila ɗaya. Su Ausu suna tare da Banu Quraiza, Khazraju suna tare da Banu Nadir. Shine tuhalifu, suna yan uwanta, suna ƙulla amintaka ma kabilatin. Fasaru idza taqatala al-Aus wal Khazraju, sai suka kasance idan wannan yaƙi ya motsa na tsakanin Ausu da Kharaju, shikenan kharaja Banu Quraizata ma al-Ausi, sai su Banu Quraiza in Ausu za su fita, sai su fita tare da su, su taimaka musu. Wa Banu Nadir, su kuma Banu Nadir ma al Khazraj, in Khazraju za su fita, sai su fita su taimaka musu. Fa yataharabuna, sai su je suna yaƙi da juna. Ina fatan an fahimta. To shine nan Allah yake cewa subhanahu wata'ala, suna neman taimako da me? Da junansu. To kaji ma'ana, su Khazar Ausu suna neman taimako da Banu Quraiza, Khazraju suna neman taimako da ga Banu Nadir. Sun ana yaƙin, to haka ake yaƙin. Wa Banu Quraizata, Banu Quraiza, wa Banu Nadir da Banu Nadir, mamnu'una min alqitali bainahum, su an hana su yaƙi tsakanin su, ba su yi. Fit Taurati, a Attaura, hum mu'minuna bil kitabi, su ne waɗanda suka yi imani da Attaura. Wal kitabu, ita ko Attaura, nahahum, littafin Attaura ya hana su an katli ba'dihim ba'da, cewa kar sashen su ya kashe sashi, wa ikhraji ba'dihim ba'da, kuma Attaura ta hana su fidda sashen su daga inda suke. Walamma lahiqu bi ha'ula'il mushrikina, da suka haɗu da waɗannan mushrikai na Ausu da Khazraju, saru ya taharabuna ma'ahum, sai suka kasance suna laɓewa ta bayan su, suna yaƙi tare da su. Wa yuharibuna ikhwanahum, ya zan har ƴan uwan suna yaƙi da su, domin su Banu Nadir da suka taimaka ma Ausu, idan su kuma Banu Quraiza suka taimaka ma Khazraju, in aka zo yaƙatar Ausu, ai sai an haɗa da me? Da Banu Quraiza. In aka zo yaƙatar Khazraju, sai an haɗa da Banu Nadir. Kaga za su yaƙi junansu kenan a kaikaice, a fakaice. Ina ba da an fahimta. To shine sai ya zanto cewa wa yuharibuna ikhwanahum, suna yaƙatar ƴan uwansu, wa yaqtulunahum, har suna kashe su. To fa idza qila lahum atuqatiluna ikhwanakum, idan ana musu tuni, ana musu tambihi cewa a'a, ya kuke zuwa kuna yaƙatar ƴan uwanku? Alu, sai su ce in taraknal qitala, idan muka bar yaƙin, dhalla hulafa'una, ai amintattu mu, ƴan uwanmu za su kaskanta. Wa idza akhadha asirun min ukhidha asirun min zalika, amma idan aka kamo wani ribatacce daga cikin me? Daga cikin Ausu, cikin Banu Quraiza din ko Banu Nadir din, sai su yi me? Sai su fanshe su dai. An fahimci ma'ana? Kaga ya zama tsafta tsula kenan. Suna kashe su, amma wai in aka kamo su a matsayin hursunan yaƙi, Sai su haɗa kuɗi su karɓe su. An fahimci ma'ana abinda shi yake so ya ga mana a wannan kissa a taƙaice kamin mu yi da ita. Watan khidabar da ake a cikin wannan aya da wa ake, in mun fahimta, da Banu Quraiza ake, da Banu Nadir, ba da Ausu da Khazraju ba. Da Ausu da Khazraju ba Banu Isra'ila bane ba. Ina fatan an fahimta. Don haka mukhatab waɗanda mukhatabuna, waɗanda ake magana da su, ana magana da yawa su ahlul kitabi ne, Banu Nadir ɗin da Banu Quraiza, su ake magana da su, magana da su ta fuskanta, ba wai Ausu da Khazraju ba, don su Ausu da Khazraju ba Banu Isra'ila bane ba ai. Na saboda majar da suka yi ne yasa sai ana yi, amma dai waɗanda ake fuskanta da maganar asali su ne Yahudawan Banu Nadir da na Banu Quraiza. Ina fatan an fahimta. To shine sai su ce a in muka bar yaƙi, zalla hulafa'una, yan uwanmu za su kaskanta. Wa idza ukhidha asirun min zalika, idan aka kama wani hursunar yaƙi, min zalikal janibi, na wancan ɓangare na tsakanin Banu Nadir da Ausu, ko na tsakanin Banu Quraiza da Khazraju, jama'a haula imalan, sai wancan ɓangaren sai su haɗa kuɗi. An fahimci ma'ana. Wa faduhu, sai su fanso shi, waradduhu, sai su maido da shi. An fahimci ma'ana, cikin yan uwansu. Qalu, sai su ce tuqatilunahum, a kuna yaƙatar su, dan me kuke yaƙatar su? Wa idza ata asarahum, idan ribat masu kuma ɗaya ɓangare ɗin, idan hursunonin su sun zo, tufadunahum, kowa haka yake yi, sai su fanshe su. Qalu, sai su ce umirna bi hadha, ai an umarce mu da yin haka, fit taurata, a cikin attaura. Fali hadha, saboda haka nan ne, an fahimci ma'ana, wabbakhatumul ayatu, shi yasa wannan aya ta yi me ta zarge su, shi yasa wannan aya ta zarge su. Ba haka abinda aka hane su kar su yi faɗa ɗin, ba wai cewa aka yi sai an kama yan uwan suna hursunoni bane su fanso su, gabaki ɗaya faɗan tsakanin su aka hana. An fahimci ma'ana, kar su zubar da jinin su, kuma kar su kore su, shine ake zarge su da wannan. Don haka istifhamin da aka yi musu anan cewa istifhami ne na me, na zargi. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanzu kuna yin imani ne da sashen littafi, shine na yin fansa, amma wa takfuruna bi ba'din, kuna kafurce masashe, wa huwa tarkul qatl wal ikhraji, shine barin kashe wannan da aka hana ku da kuma korewa. Fama jaza'u man yaf'alu zalika, menene sakamakon wanda yake yin haka, ko kuma ba abinda as sakamakon mai yin haka, minkum, daga cikin ku, illa khizyun, sai kunya, hawanun, wulakanci, wa dullun, da kaskanci, fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Wa'adahumullahu, Allah madaukakin sarki ya mabunu Isra'ila alƙawali bil khizi, da kunya, Allah ya kare mu. Wa qad waqa lahum, kunya ko ta faru gare su, wa qala lahumul khizyu, kunyan nan ko ta tabbata gare su, bi qatl Bani Quraizata, domin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi da yayi hijira ya dawo Madina, an kashe gabaki ɗayan Banu Quraiza, wa nafi Bani Nadir, su kun Banu Nadir aka kore su, aka fatattake su, sun saba da gari shekaru ɗaruruwa, amma aka kore su, kaga iyakar kaskanta kenan. Wasu su an kashe su ne Banu Quraiza, su kuma Banu Nadir an fatattake su, an maida watan su inda suka fito, su ne an fatattake su ila Shami, sun koma asalin su shine ƙasar Sham. Wa darbil jizyati, da kuma buga jizya gare su, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alqiyama. Wa yawmal qiyamati, to wannan kunya da kaskancin da Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar musu da shi a duniya, to ɗanɗano ne jiran rabu. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yuradduna, za a maishe su, ila ashaddil azabi, ya zuwa mafi tsananin azaba. Allah ta'ala ya kare mu. Wallahu, ubangiji, ma bi ghafilin, ba mai bari bane, amma ya amalun, da abin da suke aikatawa. Allah bai bari ga abin da suke aikatawa, zai kama su da shi ya musu sakayya. Ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce ula'ika, waɗancan da muka ƙare maganar su a yanzu su ne suwa? Banu Nadir da Banu Ƙuraiza. Allah maɗaukin sarki ya ce su ne alladina, waɗanda ishtara'ul hayatar duniya, suka musayi rayuwar duniya, bil akhirati, da ta lahira, suka zaɓi duniya suka fita batun lahira. Bi an atharuha, shine sun zaɓi duniya, alaiha, a bisa duniya. Gashi ko Allah subhanahu ta'ala ya gaya musu, musamman su Banu Nadir da Banu Quraiza, tunda sun yi rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ina? A Madina, sanda aka yi hijira. To ai tunda manzon Allah ya zo, ai lahira ta zo. Duk da manzon Allah ya zo, ma'ana rabon lahira ya zo. Shi yasa Malam Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa lam yashqa ba'da al-Mustafa ghairu man halak. Duk wanda kaga yayi rashin arziki bayan zuwan manzon Allah, to halakakke ne. To ashe kaga ya ko dace su san lahira, su zaɓi lahira bisa ga duniya. Amma da yake ba su da rabo, sai ya zanto cewa ishtarawul hayatar duniya, sun karɓi rayuwar duniya, bil akhirati, sun fita batun lahira. Bi an atharuha, shine sun zaɓi duniya, alaiha, akan duniya, akan lahira. Fala yukhaffafu anhumul azabu. To tunda akwai ganganci ciki, duk abin da ya kamata su sani sun sani, watan kememe ne, to sai ya zalla yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba. Sannan wahum, su, la yunsarun, ba za a taimake su ba, ba su da wani mataimaki. Dama duk kafuri a lahira baya da mataimaki. Amma lahu min quwwatin wala nasirin, baya da wani ƙarfi, baya da wani mataimaki. Walaqad atayna Musa alkitaba. Ubangiji madaukin sarki ya ce wallahi haƙiƙa, kaga nan an zo da lamul qasmi, an zo da harfu tahqiqi, tare da cewa maganar Allah madaukin sarki ba buƙatar rantsuwa. Dattijon unguwa na kirki in zai yi magana ba buƙatar sai ya rantse, balantana Rabbul Izzati wal Jalali. Amma hikimar ita ce shi Alƙur'ani balarabe ne, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin. Alqur'ani balarabe ne. To su ko min adatil arabi tu'akkidul qawla bil yamini, al'adar Laraba sukan karfafi magana su da rantsuwa ne, ba sai buƙatar rantsuwar ta taso ba. Mu ko yanzu a mu al'adar mu ta malam Bahaushe, in ka ji mutum ya yi rantsuwa, to ya fuskanci ana musun magana shi ne, to sai ya yi rantsuwa don yankan shakku. To su Laraba ba haka ba ne. To shi yasa Alkur'ani yake zuwa da rantsuwa. Allah subhanahu wataala ce wallahi haƙiƙa ataina, mun ba Musa, annabi Musa, alkitaba, littafin Attaura. Kun san dama shi fi'ilin ata yana neman maf'ulai ne, don haka Musa maf'ulun awwal, alkitaba maf'ulun thani kenan. Walaqad ataina Musa alkitaba, lalle mun ba annabi Musa littafin Attaura. An fahimci ma'ana? Yawa, mun ba Musa a littafin Attaura. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, sannan wa qaffaina, muka bibiyar, bir rusuli, da manzanni, min ba'dihi, bayan wucewar annabi Musa, ai atba'nahum, sai muka biyar da bayan annabi Musa da rasulan, wani manzo, fi ithri rasulin, a gurbin wani manzo. Wani na wucewa wani ya biyo, wani na wucewa wani ya biyo. Ai mun karanta a baya ko a nan gaba kaɗan a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗi cewa Yahudawa, Banu Isra'il, akwai rana ɗaya da suka kashe annabi 70,000 a rana ɗaya. To ashe kaga lalle manzannin da suka zo a Banu Isra'il suna da yawa, wani kusa da wani, wani kusa da wani, haka manzannin suka zo. Shine ma'ana wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Wa atayna, kuma muka ba Isa ibn Maryama, annabi Isa dan Maryamu, ala nabiyyina wa alayhi salatu wassalam, muka bashi albayyinati, hujjoji, sune almu'jizati, mu'jizoji, ka ihya'il mauta, kamar rayar da matattu, wa uhi bi idnillah, wa ubri'ul akma wa uhyil mauta bi idnillah. To shine ma'ana wa ibra'il akmahi, sannan da warkar da al akma. Watan al akmahu da Larabci ba al'a'ama ba ne ba. Al'a'ama makahon da lalura ta same shi daga baya ya makance, shine a'ama. Kuma kila yana da idanun, kila ma har ana ganin ƙwayar idon, To shine a'ma. Amma akmahu shine wanda yake suna ce mishi shantale, ma'ana wanda ko ƙwayar idon babu. Akwai dai kwarmin, akwai kwarmin gurbin na idon, amma ba ƙwayar gaba ɗai, kuma bai taɓa sanin daɗin gani ba, shine akmahu. Da Allah an taɓa ganin likitan da ya warkar da shi? Yawwa. Amma a amama kawon da wata lalura ta sa wani abu ya taɓa sinadarin ganin, ƙila akwai yiwuwar a yi mai a warkar da shi. Amma shi Annabi Isa akmahu ne yake warkarwa, ba a ama ba. An fahimci ba? Shi yasa ce wa ubri'ul akmaha, bai ce wa ubri'ul a'ma ba. Ai Alqur'ani yana lafazin a'ma ne ai. An fahimci? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. An fahimci ma'ana? To shine. To saboda haka nan akmaha, wato wanda bai da ƙwayar idon shine akmahu. To shine Annabi Musa, Annabi Isa yake mulmula yan laka daidai ƙwayar idon, sai ya buɗe wani fatar kwarmin, sai ya jefa, sai ta zama ƙwayar ido. To haka yake yi, sai ya zanto cewa ya warkar da al akmaha, watan shi wa Ibrahim akmahi kenan, wal abrasi, da al abras. Shi kuma abras shine wanda yake watan kuturta mai tambari. Juzam ita ce mai yayyanke yatsu, daga jazma ne na yankewa, aljazmu yanke. Wa ayyadnahu, sannan muka karfafi Annabi Isa bi ruhil qudsi, da ran tsarki, shine Jibrila, mala'ika Jibrilu alaihi salam. Haythu sara, duk inda Annabi Isa ya tafi, yasiru ma'ahu, mala'ika Jibrilu na tafiya tare da Annabi Isa. Falam tastaqimu, shi yasa sai ba su daidaitu da iya cutar da Annabi Isa ba. Afa ko kuma me yasa ba ku daidaitu ba duk da wannan abu da muka yi muku? Afa kullama ja'akum rasulun, yanzu ya dace a ce duk sanda wani manzo ya zo maku, bima la tahawa anfusukum, da abin da zuciyarku ba ta so, min alhaqqi, na gaskiya, istakbartum, sai ku yi girman kai, an ittiba'i, gabi ne. Yayi daidai. Wannan istifhami ne na me? Na zargi. Istifhama tawbihin ne, zargin su ake, ma'ana ai bai dace ba, ai ba mutunci ba ne, ai ba kirki ba ne, ba sanin ya kamata ba ne a ce duk sanda manzo ya zo maku da abin da zuciyarku bai daidai da son zuciyarku ba, sai ku yi girman kai ku ƙibin shi. Fa fariqan kadzabtum, sai ya zan fa kadzabtum fariqan, sai ku ƙaryata wasu daga cikin manzannin. An fahimci ma'ana? Minhum, daga cikin manzannin da muke aiko maku, ka Isa, kamar Annabi Isa. Wa taqtuluna fariqa, wasu kuma jama'a daga manzannin sai ku kashe su. Wa taqtuluna fariqan, kuna kashe wani yanki, bil mudari'i. Shehu wata nan shi yana so fitar muna da wata haƙiƙa ne. Kaga abu aiki biyu ne nan Allah ya ambata na Banu Isra'ila mara kyau, da ƙaryatawa da me? Da kashi. Ba su ne ababe guda biyu ba? To a lafazin ƙaryatawa sai Allah subhanahu wataala ya ce me? Fa fariqan kadzabtum. An fahimci ma'ana? Wata jama'a daga cikin manzanni ƙaryatawa kuka yi, kun ƙaryata. Kaga fastan kenan, madi, kun ƙaryata. An fahimci ma'ana? Amma a wajen kashewa sai aka ce wa taqtuluna fariqa. Ai inda za a bi irin usulubin farko, irin jumlar farko, sai a ce da aka ce wa fa fariqan kadzabtum, sai a ce wa fariqan qataltum. An fahimci ma'ana? To da haka za a ce. To amma sai wurin ƙaryatawa sai aka ce kadzabtum, wata jama'a daga manzanni kun ƙaryata. An fahimci ma'ana? Sannan wa fariqan taqtuluna, amma wa taqtuluna fariqan, wasu kuma kuna ta kashewa. Kaga dama shi fi'ili mudari'i yufidul istimrara, dama yana ba da ma'anar yana amfanar da me? Ci gaba da yi bayan yi. An fahimci ma'ana? Watan dama a shi fi'ili watan mudari'i, kamar yadda malaman luga suke cewa, yufidul istimrara ma'a tajaddud. Dama shi fi'ili mudari'i yana ba da amfanin ci gaba da abu amma tare da tajaddudi. An fahimci ma'ana? Me tajaddudi? In sun kashe sai su yi kamar sun bari, sai sun su kashe. Sannan amma in ba tajaddud aka ce suna ta kashewa, ila annabi guda ne suka kashewa ya rayu su ƙara kashe shi, ya rayu su ƙara kashe shi. Haka ne? A'a, tajaddud ne. In sun kashe wa rai yau, gobe kuma wata sabuwar rai za su kashe, jibi kuma wata sabuwar rai za su kashe. Ina fatan an fahimci ma'ana ta fi'ili mudari'i, yana ba da ma'anar istimrari amma tare da me? Tajaddud. An fahimci ma'ana? Kamar a ce mutum fulanin yukadhibu, wane yana ƙaryatawa, ko yakdhibu, yana yin ƙarya. In aka ce yana yin ƙarya, ma'ana ba a kalma ɗaya ba. In ya tashi waga magana zai yi ƙarya, in ya tashi wata da ba wannan ba ma Zai yi ƙarya shine yufidul istimrara ma'a tajaddud. Ina fatan an fahimta, tare da tajaddudi, sabuntawa. To nan shehu abin da yake so ya fitar mana a wajen laifinsu na ƙaryatawa sai aka zo da fi'ili madi, kun ƙaryata, amma a wajen kashewa sai aka zo da mudari bil mudari'i. To abin da a hikimar ita ce, watan shi ita kashi ita ƙaryatawa ɗai suka ƙaryata, shine wa Annabi Isa, so guda suka, shi yasa aka zo kun ƙaryata, an yi an ƙaryatar so guda ta wuce. Amma shi kashin fa sun ci sun ya maimaitu ne ga manzanni daban-daban. To shi yasa zai ce taqtuluna da yana fada ma'anar sun tayi ba su ɗaya ba kenan. Ina fatar an fahimta. Sai wasu malaman luga suka ce to in ya zanto so guda ne, me yasa aka ce fariqan? An fahimci ma'ana, ai da sai a ce wahidan kadzabtum, kun ƙaryata ɗaya. Sai aka ce dalili shine watan Annabi Isa yana cikin manyan-manyan manzannu banu Isra'ila, don haka an ba shi damirin jam'i ne litta azimi, don a girmama sha'anin shi. Ko kai yanzu in kana son kai magana da wani mai girma a wajen ka, zaka ce ai kun ce kaza ko? An fahimci magana, ai kun ce za a yi kaza, ko kun ce ai za a je wuri kaza, alhali kuma shi ɗaya ne kake magana da shi. To wannan jam'in na ta'azimi ne, an fahimci ma'ana. Amma nan fariƙan taqtuluna shi wannan na yawan ne, lalle wanda suke kashewa suna da yawa. Ina fatan an fahimta. Qataltum Zakariya, kun kashe Annabi Zakariya, wa Yahya, kun kashe Annabi Yahya. Domin Annabi Zakariya mun ba da kissar kashe shi, da suka biyo shi bishiya ta buɗe ya shiga, suka yi min shar irin zarto ɗin nan babba, suka tsarta bishiyar biyu, ɗai ɓangaren nashi na rabin iccen, ɗai ɓangaren nashi na rabin icce ɗin. Shi kuma Annabi Yahaya aka cire kanshi aka yi makaro kyautar kanshi. Duk aikin banu Isra'ila kenan. Subhanallah. Hadhal qatlu, Allah subhanahu ya ce wannan kashi lishana'atihi, saboda munin shi, baƙin ilal abadi, har yanzu ana na ana cewa suna kashewar, ba a ce sun kashe an yi an gama ba, har yanzu ana na ana faɗin cewa saboda muni kashin shi yasa ya ci gaba da zama istimrar, ana ta cewa suna kashewa, kamar ka buɗe ido ka ga sunan suna kashewa din. Saboda me? Saboda munin kashi din. Shine shehu ya ce hadal qatl, wannan kashi, lishana'ati, saboda munin shi, baƙin yawon zu ilal abadi, har abada, ka annahu jadidun da'iman, kamar koyaushe sabo ne. Awahum yaqtuluna al-anbiya'a, yanzu suna kashe annabawa da'iman koyaushe, hatta nabi ya ce suna kashe annabawa ne koyaushe, hatta nabiyya na alaihi salatu wassalamu. Yace ai aikin banu Isra'ila suna yi, kuma inda za su samu dama wallahi ba za su bar ba annabin Allah ba mai imani ba za su bar shi bisa bayan ƙasa ba. Domin Allah ya gaya muna latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu al-yahuda, wanda suka fi kowa tsananin kiyayya da gaba ga masu imani su ne Yahudawa. Su ne ashaddan nasi adawatan lilladina amanu, mafiya tsananin ƙi da gaba ga masu imani. Kuma duk sanda za su samu dama wallahi sai sun cutar da mai imani, kuma ɗiyansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu, sai dai in baka ansa sunanka mai imani ba. To shi yasa shehu yake cewa hatta nabiyana, har annabinmu alayhi salatu wassalamu, shugaban dukkan annabawa, limamin mala'iku da manzanni, saharu, ai ba su bar shi ba, sun mishi sihiri. Ba su aiko wannan ba Yahudiya ba, Zainab, a wanda suka aiko ta yi ta sanya mishi watan menene guba a cikin karfata, ma'ana kafar akuya. Shi ma me suke nufi? Su kashe. Kaga kenan taqtuluna tana nan tana aiki har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun yi muhawala, sun yi yunkuri, an fahimci ma'ana. Kuma hasali ma ai abin da ya faru kenan, domin wannan na tsokar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka zai ci, sai da ta ce inni masmuma, ta gaya ma shugaba, ta ce an sami ni guba, an gubantar da ni, an sami ni guba. Manzo Allah sallallahu ya ce ba komi. Manzo Allah ya ce ta jira lokaci. Kuma daga malaman sira sun ce lokaci da yayi na intiqali ila rafiqil a'la na shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan ne. Kuma ya ambata ma akwai hadisi na manzo Allah ya ce ya ji gahi da musibar tsananin kaifin wannan guba da ya sha ta Yahudawan abun nan ne a Khaibara wanda suka bashi, ya ji gahin wannan guba din lokacin da ajali yayi. Yace al'ana minin awanu in qida'u abhuri. Manzo Allah ya ce yanzu ne lokacin da nake jin watan mahadar abun ciki yana so zai buɗe gaba ɗaya ya daddatse. To ashe kaga su ma ana ƙirga sun yi ma'in kenan, sun yi ma'in.
Don billahi lazi la ilaha illa zubar jinin annabi kwara guda, ɗigo guda, tafiyar da duk duniya da abin da a cikinta ya fi sauƙi bisa ga ɗigar jinin annabi sallallahu alaihi wasallam kwara guda a ƙasa. Bala'in zubar da jinin shi ɗigo guda ya fi kashe kowa a cikin kowannen ku, har da annabawa da manzanni. To shine Shehu radiyallahu ta'ala yake gaya mana, hatta shugabanmu, shugaban annabawa da manzanni sallallahu alaihi wasallama, sun mishi sihiri. An fahimci ma'ana, sun mishi sihiri. Fama athara fihi, da abin da yayi gurbi a cikin alaihi salatu wassalam na wannan guba da yayi tasiri. Wasamma mulahu shatan, suka sanya mu akuya guba. Lamma atali Khaybara, lokacin da manzo Allah ya zo Khaybara, sana'u lahu ta'aman. Shehu zai dan yanko mana kissar. Suka shirya ma annabi sallallahu alaihi abinci, wa ja'alu fihi summa, suka sanya guba a ciki. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, unshidukum billah, ina hada ku, ina muku magiya da girman Allah, hal tasduquna ni, za ku gaskata ni? Qalu, suka ce na'am. I an haɗa su da girman Allah fa, za ku gaskata ni? Suka ce eh, za su gaskata ni. Qala, sai manzo Allah ya ce, hal ja'altumus summa fi hadha lahmi, ba ku sanya guba a cikin wannan nama ba? Kaga sai da manzo Allah ya fara rantsar da su, za ku faɗa mini gaskiya, za ku gaya mini gaskiya? Suka ce i. Sai ya ce to ba ku sanya guba a cikin wannan nama ba? Qalu, sai suka ce na'am, wallahi mun saka, mun sanya. Qala, sai ya ce walima? Manzo Allah ya ce me yasa kuka yi haka? Qalu, sai suka ce idza kunta nabiyyan haqqan, in kai annabi ne da gaske, la yadurruka, mun san cewa guban nan ba ta cutar da kai. Kaji kenan ashe sun san cewa shi duk annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kaudabaran Ubangiji, duk wani makirci in ka fa kal mustazi'ina na tare da shi. Kaga shi ma wani shaidu ne na sun san annabi sallallahu alaihi wasallam shine shi. Yasa Allah yake gaya mana, Allah yayi gaskiya cewa ya arifuna abna'ahum, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san manzo Allah yadda suka san ƴaƴansu. Abdullahi bin Salam ya ce wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu, na ma fi sanin manzo Allah fiye da ɗana, don ni ɗana kawai yadda ce ta sane yadda da ɗana ne, amma ba mamaki kila matar tashi ta je ta ɗan wani yawace yawace ta ɗebo ɗan ta kawo mai, kuma ba ya iya ganewa, saboda banu Isra'ila dama mazinata ne, Yahudawa mafi yawansu. To shine ma'ana suka ce lalle mun sanya. Ya ce don me kuka sa guba? Suka ce idan kunta nabiyyan haqqa, in kai annabin gaskiya ne, la yadurruka, wannan guba ba za ta cutar da kai ba. Wa in kunta kadiban, in ko ba annabi ba ne, ka dai faɗi ne, istarahna minka, sai mu huta da kai. In aka ci gubar, inda ba annabin ba ne ba, shikenan mun huta. Zalika summu alladhi qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi akhir umri. Ashe gaugawa ne shewa ya kawo mana. Shewa ya ce wannan gubar ce da Yahudawan Khaibara suka samu annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce wadda annabi ya ce game da ita a ƙarshen rayuwa, a ƙarshen rayuwa a wannan sarari na duniya. Manzo Allah ya ce ma zala summu alladhi akaltu bi Khaybara yu'awiduni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan guba da Yahudawan Khaybara suka sa mini bai gushe ba, guban yu'awiduni, lokaci bayan lokaci ina jin dahin. Wal ana awanu qati abuni, amma yanzu kam yau ne za a yi ta a gama, yanzu ne lokacin yankewar watan mahaɗar kayan ciki. Subhanallah, subhanallah. Qatu habli qalbi, igiyar da ta haɗo. Kun san in aka ciro kayan ciki za a ga a can wajejen saman ƙirjin mutum kusa da zuciya akwai wata jijiya wadda ita ce ta haɗa dukkan ababen ciki wuri ɗaya, to ita ce abhuru. To in ta tsunke a ga magana ta ƙare kenan. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ana awanu qati abhuri, yanzu ne lokacin tsunkewar wannan mahaɗar ta ababen ciki. Qat'u habli qalbihi, watan wannan igiyar kuma daga zuciya take, ita ce ta sauka wannan jijiyar ta haɗe kayan ciki. To in ta tsunke, kayan ababen ciki gaba ɗaya sun tashi aiki, ita ma zuciyar haka. To in kayan ababen ciki suka tashi aiki, zuciya ta buga ta yi season, to me ya rage kuma? Ai kaga an ma daɗe da rasuwa, ai an daɗe ma, an ma daɗe, ba maganar an rasuwa, an daɗe ma da rasuwa. To shine Shehu yake gaya mana cewa hablu qalbi, watan jijiyar ta sadar da wuya zuciya da ababen ciki. An fahimci ma'ana liyur zaka shahadata, kuma an ma'ana sallama wannan ne dan a azurta shi da shahada, domin ba wata daraja, ba wata fadala da Allah subhanahu ta'ala ya bari manzon Allah bai shiga a cikinta ba. Dukkan wata daraja da Allah ya tanada ma wasu daga bayan shi, face manzon Allah na cikinta. Mun sha wannan bayani duk da ba lokaci. Hatta tuban da manzo Allah yake wa inni la atubu ila Allah da yake cewa saboda ya shiga cikin group din inna Allah yuhibbu tawabina.
Kar a samu wata soyayya ta Allah ga wani group ba manzon Allah a ciki. Duk wata wani group, duk wani team na wata daraja ta Ubangiji, to manzon Allah shine jagora wannan group din, sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen karatun mu yau na yau. Kamin kila tambayoyi ko addu'a, to alhamdulillah za mu muna mara balale da zuwan shugaba mai girma a Sheikh Abdul Hakim Ahmad Yaqub, wanda ya albarkaci wannan mazauni, wannan masallaci na tunawa da Malam Ibrahim Ɗalibi, Allah ji kanshi da gafara. Kuma muna mara balale da zuwan malam, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, ja kwana. Kuma za mu so a albarkaci wannan mazauni da wasu kalmomi na hikima kamar yadda aka saba. A karmakumullah ala barakatillahi wa ta'yidi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana Ramadana ya sake dawowa, muna da lafiya. Kowanne mu ya san mutane da yawa da muka yi Ramadana da su bara, bana ba su nan. Mu kuma da muke da nan, muke da rayuwa, ba mu fi su wayo ko dubara ko ganewa ba ne. Muwafaka ce su ajalin mu bai yi ba, nasu yayi. So muna fata Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya ƙara jinkirta mana.
Amin.
Kuma shi tafsirin nan na Alkur'ani yana daga cikin abubuwan da suka bambanta Ramadana da abin da ba Ramadana ba. Domin mun sani ba laifi ba ne cewa in ma Ramadana ya wuce ana iya tafsiri, amma dai in kaga ana tafsirin Ramadana ba a Ramadana ba, ɗayan biyu: ko dai ɗalibi ne matsayin shi ya kai ya je koyon tafsiri a makaranta a yi mashi, ko kuma malami na yi don matsayin karantarwa irin wanda ake na sati-sati a waɗansu masallatai don karanta da tafsirin. Amma an ba shi ba ne, da an ce ma Ramadana ya gama kuma mun rufe tafsiri sai baɗi, kamar tarawihi, kamar waɗansu abubuwa masu kama da wannan wanda suna masala ko alamta cewa Ramadana ake. To kaga ashe tun da Allah ya taimake mu har Ramadana ya dawo, kuma tafsiran nan gwargwado a garin Gusau dai ba kala wanda ba a yi. Ana na safe, ana na rana, ana na maraice, ana na dare. Irin su malam ma har uku ake yi, a yi da safe, a yi da yamma, a yi da dare. To ya kamata a ce duk mutum musulmi dai, in wani lokacin bai ma daidai ba, wani zai ma daidai. In wani lokacin kana da wani shagali, akwai sada baka da wani shagalin komi. To bai kamata a ce mun rasa irin wannan dama na mu riƙa halarta tafsiri muna jin saƙon Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai ne, mala'ika Jibril alaihi salam a watan Ramadan yana ziyarar shi, suna bita Alqur'ani, wanda kana iya cewa ma shine asalin tafsirin. Tunda mu ba Larabawa ba ne, to malaman su ya larabci sai su zauna suna karanta mana saƙon Allah, suna mana bita shi. To amma kan mu riƙa ɗaukar tafsirin a matsayin kashe lokaci kawai, mutum ya je ne jiran a yi look out ta ƙare ne a samu dai, in bayan la'asar ne a samu dai, shida ta yi dai a sha ruwa a wuce. Inda za ka gano akwai alamun haka ga wasu, wasu za su tafsirin ne amma zaune ake ana tafsirin, ba su ko shiga masallaci, suna can waje kawai daga chatting, waɗansu sai hira kawai, ana jira a dai gama, yau ya gama ya sha addu'a addu'a ya to moce moce a dai samu ana kawai gida, rana ta yi sai a sha ruwa. Ni ko a wanda nake gani, duk mai zuwa tafsiri to ya kamata a ce akwai littafin tafsiri hannun shi. In ma ba tafsirin, akalla Qur'ani dai wannan ka riƙe. Akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, in ma warshi mutum kai, in Hafsu ya kai, ai kai sa alaran mun qira'ar da haka ya ce. Da yawa wallahi sai an karanta Qur'ani suka ji, a wai a shaka wurin ga yake ilan ka ne kana karanta shi kai ba haka nan ba. Ni kamar tahajjud, ta amsa nake riƙa Qur'ani wurin tahajjud, ina koyon Qur'ani ne daga alaran moma. Za ka riƙa ganin sai an zo ka, wai a shaka wurin ga yake, kilan kai ka karanta shi akan kuskure, daga ran nan an koya maka. Bayan ka riƙe ra alarama, in ma warsu haka ya karanta da Hafsu, ka san ta, ka san wacce. In wani shi kana Hafsu, in ka san wannan, ka san waccan, ka ƙara ne. Shi kuma malamin zai maimaita karanta Qur'ani, zaka ji wannan. Zai fassara larabcin Qur'anin, zaka ji wannan. Sannan zai wata ma bai darussan wannan ayat ba ko manyan malaman, wallahi alhamdu, ba irin sauran malamai ba ne kawai a karanta a wuce. Shi kaga tafsirin ba sauri yake yi ba, domin muhimmi a fahimci saƙon Allah. In duk watan Ramadan ɗin nan har ya ƙare, sallah ɗaya mun muka koya muka iya, wallahi tafsirin ya ja kuɗin shi. Kwanaki na tafsirin malamin na marici, aka zo ran ayat sallah, ya da ɗauki numfashi ya yi bayanin sallah da sharuɗanta da dokokinta da wajen kula da ita. Wallahi dole Ramadan nan gaba da shi an kai an ci riba.
Saboda dama ce Allah ya haɗa malami mutane ya koya musu addini, wanda an gama tafsiri shi da zuwa makaranta sai wani kuma. To kaga irin wannan sai zama kana zuwa tafsiri a matsayin makaranta ce ka zo, za a koyi abubuwa da yawa. Annabi ya ce mana sallallahu alaihi wasallam, buniyal islami ala khamsin. To Qur'ani duk duniya ba littafin da ya bayanin tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji irin Qur'ani. To uwa uba a zo ana bayanin girman darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka haɗa wani kwari in ba nan ta hannun mutane ba sai ka tsammanin hilin maulidi ake. Za ka san girman Annabi, za a sa ma son Annabi, za a sa ma kishin Annabi da koyi da shi da riko da sunna da kaza da kaza. To kaga irin wannan bai kamata a ce muna sakaci wannan awoyin suna wuce mana ba, musamman wanda yana da wadatar lokaci na ya riƙa halarta. Kuma ba cewa an kai in ka tafsiri saboda ga yini ya isa ba. In kana da dama ka ce na safe, ka ce na rana, ka ce na marice, ka ce na dare, ka bi ga rediyo, ilmoma ne. Wallahi malaman nan in muka abu da suke karantowa na littattafai da binciken da suke yi da hana kansu bacci da hutawa kuma dan amfanin mu. To da za mu san cewa ko da a ce biyan su za mu yi, ba mu da abin biyan su. To kai abin da ya waje ba yadda ba su yi tsoya ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, mu kuma mu yi su yaba, mu yi su godiya. Godiya da za mu yi shine bibiya abin da ake koya mana. Sannan a ƙarshe, yan uwa, tafsirin Qur'ani wata Ramadana kai yana gangara fa, kamar huɗu da aka yi shekaran jiya, muna cewa Ramadana zai zo, zai zo, Ramadana ya zo, ya zo, mun gama 10 na farko, 10 na tsakiya sun kai rabi. To damuwar shi ne mutum zai ƙara ganin wani ko naka da na ƙarshe baka sani ba. Za ka sai ka samu dama ka yi amfani da ita. Duk abin da ake yi na ƙoƙari na ibada, ka yi iyakan yanka, kuma a yawaita, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, baka san wanne Allah zai yarda da kai saboda shi ba. Muna yabo da janjana ga malam, musamman mun sani yana zuwa aikin gwamnati, ma'aikaci ne a halin yanzu, saɓanin can baya. Can baya an yi wadatar lokaci, amma yanzu da kuma sadda ake da ƙarancin lokaci, kuma sannan tafsirin ba ya ƙara ƙaruwa. Madadin ma tafsirin da ake biyu a ce yanzu an janye mai guda, kamata a ce guda ya kai, kuma in son samu ne ma a ce na dare, don ya yi daɗi shi da sai an ci an sha ana ɗanyi ana ma ƙahon ruwa. Amma irin wancan wanda ya kowane wahala da bayan la'asar, ni ina tsammanin tafsirin bayan la'asar ya yi lada. Dan ni da aka tafsirin farko da naje miyuna na ɗaukewa bayan la'asar, nace to ina inda ina tafsirin ban da na yau. To amma za ka ga irin haka ɗin, ko sai ga muna magana da wani malami mai tafsiri game da malam, ya ce a cikin malamai waɗanda yake yaba mawa, ya ce Malam Mustapha wurin, ya ce ko ne da ka ɗaga murya ina tafsiri ba, ya ce kawai ba azumi yake ba. Kuma duk irin wani abu ne na abu da a cikin ran mutum zuciya ta yi, ka san shi abu da a cikin zuciya bai huɗu duka sai da ɗan ishara. Wato irin mutum kamar ya sa mutane shari'a da ƙarfi da yaji, kamar gane wanda fahimta, kamar a ɗura ma dole sai ka gane. To irin wannan abu ne mutum ya dage ya kuka ya nace ya tayi ya tayi ya tayi, sai dai kun fahimta, sai kun gane, sai kun imani, sai kun shari'a. Irin wannan abun ne irin wannan annabi ke ce ma, Allah ke ce mai la'allaka bakh'i'un nafsaka, shin za ka shi kanka ne? Ka ga ka iya ka ikon ka za ka malam yana abun da na safen da na daren da na kamar dai sai an faɗa ma dole sai ka karɓa. To irin abu ne na in imani yawan mutum yawa, yana son kowa ya zama irin shi mutumin kirki. So muna roƙon Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara magabatan shi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, iyalai kuma Allah ya ƙara mashi shari'a, Allah ya riko da hannuwansu, Allah ya sa su biyo baya, kuma Allah ya sa duk abin da ake son ya tabbata a cikin su da mu ya tabbata, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna guda kwamitin wannan masallaci da suka nemo malam, domin sun ga abin da suka gani da abin da suka sani a sauran masallatai, don wannan alkhairin ya kawo nan. Muna fata mutanen anguwa za a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya wajen halarta, domin a gudu tare a tsira tare. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya amfani mu da abin da muke saurari a wajen su. Musallu ala nabiyil karim. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Allah kai mana rahama, Allah kai mana gafara, Allah ka anshi tuban mu, Allah ka gyara halayen mu, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka rawa asirin mu, Allah ka biya bukatun mu, Allah ka ba mu dukkan alkhairi, Allah ka tsare mu dukkan sharri. Allah, abin da muke karanta ɗin nan na tafsiri, Allah ya sa zame mana haske, Allah ya sa zame mana shari'a, Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin masu taimakawa wurin wannan tafsiri ya nasara, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Masu ba da sadaka, Allah ya amsa ya ba da lada. Masu neman addu'a, Allah ya biya bukatun mu ya biya nasu. Allah, magabatan mu da suka gabata, iyaye maza da mata da malamai, Allah ya kara masu gafara da rahama da kusanci. Shekhanan mu, Allah ya kara masu yadda, Allah ya ba mu albarkar su. Wanda suka rage na iyaye da malamai, Allah ya sa mu rabu da su lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Allah, muna roƙonka don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake samu na rahama da gafara da yanci a Ramadan, ya Allah ka azurta mu. Ya Allah ka yadda da mu, Allah ka yadda da ayyukan mu, Allah ka tsare imanin mu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka samu gama lafiya. Abin da ya rage na Ramadan, Allah ya sa da mu za a gama shi. Ya Allah ka amsa mana, ya Allah ka amsa mana, ya Allah ka amsa mana. Allah ka anshi dukkanin ibadodin mu da addu'o'in. Allah ka ba mu zaman lafiya a Zamfara da Najeriya. Allah ka kawo mana damuna mai albarka. Allah ka ɗauke mana tashin hankali da sace-sace da kashe-kashe da kone-kone bi fadlika wa karamika wa judika ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.